Ya kamata mu san waye Sheikh Ibn Baz ko da a taƙaice ne. Lalle ba za mu faɗaɗa wurin yin tarjama ko tarihin Ibn Baz ba, amma za mu kawo ɗan wasu abubuwa waɗanda za su haska mana mu gane ko wane ne shi wannan babban malami a Sheikh Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. A Sheikh Ibn Baz, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a rayuwarsa. An haife shi a ƙasar Saudiya, sannan kuma ya tashi tashi na ilimi tun yana yaro yake neman ilimi, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya datar da shi da samun wannan ilimi din. Allah madaukakin sarki kuma sanya albarka a cikin wannan ilimin da ya samu. Sunansa Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Sannan Sheikh Ibn Baz a taƙaice ya yi karatu, sannan kuma wannan karatun nashi ya bashi dama ya riƙe wasu mukamomi a ƙasar Saudiya, da waɗannan mukaman suna ƙara nuni ga ilimi da Allah madaukakin sarki ya bayar a wannan mutumin da karbuwa da Allah madaukakin sarki ya sanya masa a cikin halittu. Daga cikin ayyukan da ya yi, ya riƙe shugaban jami'ar musulunci na Madina. Bayan wannan akwai ayyuka, amma kamar yadda na faɗa a taƙaice za mu kawo, saboda haka za mu kawo manyan-manyan ayyuka. Sannan bayan ya riƙe wannan, sai ya riƙe kuma shugabancin ma'ana Hay'atu Kibarul Ulama wadda take ƙasar Saudiya, ko Ri'asatul Amma ko abin da ya kama da haka. Sannan kuma Sheikh, Allah madaukakin sarki ya ba shi ɗalibai masu yawa, ta yadda zaka samu duka kusan wasu daga cikin manyan malamai da kake jin labarin su yanzu a duniya, zaka samu in ma sun yi karatu a gurin shi mubasharatan ko kuma sun yi karatu a gurin waɗanda suka yi karatu a gurin shi, zaka samu duka haka ne, wadda wannan yake nuna cewa lalle Allah madaukakin sarki ya amfanar da al'umma da shi. Sannan wannan babban malami makaho ne, baya gani, baya gani tun yana ƙarami, amma duk da haka kuma Allah madaukakin sarki ya bashi tarin ilimi. Zaka yi mamaki, ya za a yi mutum tun yana dan yaro haka bai girma sosai ba a ce ya makance, amma kuma Allah madaukakin sarki ya bashi wannan tarin ilimin? To lalle wannan yake nuna mana cewa ashe dagewa yana daga cikin abin da mutum yake samun, ma'ana yake cimma burinsa ko yake cimma manufarsa. Idan mutum ya zama ya sa hadafi a cikin zuciyarsa, sai ya zama ya dage akan cimma wannan hadafin da ya sa a zuciyar tasa, to sai kaga Allah madaukakin sarki ya datar da shi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce: "Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Lalle waɗanda suka yi ƙoƙari, suka yi ƙoƙari cikin al'amarinmu, suka yi ƙoƙari gurin neman gaskiya, suka yi ƙoƙari gurin neman ilimi dan su fahimci addini, suka yi ƙoƙari gurin tara ilimi dan su amfanar da al'umma da wannan manufa masu kyau, manufofi masu kyau, Allah ya ce: "Lanahdiyannahum subulana." Lalle za mu shiryar da su hanyar ta musu same ta. Ma'ana daga cikin hanyoyi da mutum yake samun muwafaka ya samu cimma burinsa shine ya sanya gaskiya a cikin zuciyarsa, sannan kuma ya zama ya dage. Idan mutum ya dage sannan ya sanya gaskiya a cikin al'amarinsa, to Allah madaukakin sarki zai datar da shi. Amma lalle ko da mutum ya dage, galibi idan mutum bai sa gaskiya a cikin zuciyarsa ba, sai kaga Allah madaukakin sarki bai datar da shi ba, sai ga yana neman ilimi amma bai hassala wannan ilimin ba. Sannan kuma ko da mutum ya sa gaskiyan, in kuma bai dage ba, to sai ya zama bai samu wannan ilimin ba, bai samu muwafaka ba. Saboda me? Saboda bai bi hanyar da za a samu wannan ilimin ba. Dole sai ka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, ka yi gaskiya sannan kuma ka dage, ka yi iya bakin ƙoƙarinka, sai Allah madaukakin sarki ya taimake ka, ya datar da kai, ya maka muwafaka, ka samu wannan alkhairin da kake buri. To lalle Sheikh, kamar yadda ake kawo a tarjaman sa, yake cewa lokacin da idan sa ya samu matsala ya makance, tun da lokacin yana ƙarami bai girma sosai ba, wata daga cikin gwaggwansa ko abin da ya kama da haka tana tattaunawa da mamarsa a gidansu haka, ko da wata daga cikin yayunsa a gida, su take cewa: "Allah sarki, Abdulaziz kan ya makance, yanzu ya za a yi rai ya samu abubuwan da zai gudanar da rayuwarsa da shi?" Yana jin ta lokacin da ta faɗi wannan magana, wannan magana ya shiga kunnensa. Yana faɗa wa ɗalibai ne cewa lalle fa kasancewar mutane a zahiri suna ganin ma'ana ka kauce hanya na samun ci gaba a duniya, to fa ba wannan ne yake nuna cewa ka kauce hanyar ba. Matukar ka yi riko da ma'ana sababi wurin cimma burinka, to Allah madaukakin sarki zai kawo maka, zai ɗaukaka ka. Ita wannan matar da take faɗan wannan abun tana tausaya masa ne, tana ganin cewa to yanzu wannan tun daga shi nan makaho ba zai yi karatu sosai ba yanzu misali, ko kuma ba zai yi aiki ba, ko kuma ba zai samu ayyuka da sauransu da mutane masu ido suke samu ba. Sai gashi Allah madaukakin sarki ya ɗaura shi a saman mutane a duniya a zamanin sa, sai da ya zama duk duniya ana jin Sheikh bin Baz, har zuwa yau kuma ana jin Sheikh bin Baz, kuma har zuwa ranar tashin alkiyama insha Allah zai zama ana jin sa, ba dan kuma ba sai dan gudumawa da ya bayawa addinin musulunci. Sai Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka shi, sai Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka darajarsa. To wannan yake nuna mana cewa kenan kaga ashe ana so mutum ya dage sannan kuma ya sa kyakkyawan niyya a zuciyarsa, domin waɗannan suna daga cikin abubuwa da suke sa mutum ya dace da hadafinsa, su sa Allah madaukakin sarki ya taimaki mutum ya cika masa burinsa. Wannan bawan Allah haka ya zama babban malami, sannan yanzu ɗalibansa su ne suke ba da fatawa a duniya, su ne manya-manyan malamai a duniya. Sannan mutum ne wanda an san shi da zuhudu, an san shi da tawadu'u. Zuhudu, bai damu da duniya ba. Zaka samu abubuwa na kyalkyalɗin rayuwa ba shine a gaban shi ba. Shi dai abin da yake gabansa shine yaya addinin Allah zai ci gaba, yaya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta ci gaba, za ta yadu. Wannan shine babban hadafinsa. Sannan mutum ne wanda aka san shi da ibada. Allah madaukakin sarki Ya datar da shi, kamar yadda ɗalibansa suke bada labari, mutum ne wanda yake da yawan istighfari, mutum ne wanda yake da yawan ambatan Allah subhanahu wataala. Har suke cewa ta kai ga Sheikh Ibn Baz yana yawan ambatan Allah subhanahu wataala har tsakanin cin abincinsa, tsakanin loma da loma za ka ga yana.